Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Hikima, wanda marubuciya Shatu ta wallafa muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Limshe ido Hafsa ta ce, "Zan kira ki daga baya." Daga haka ta katse kiran ta miƙe, ko kaɗan ta manta abin da take yi balle wani Maina, wanda hankalin shi baya falon balle ya san halin da uwar tashi take ciki. Straight falon Alhaji Bukar ta yi tamkar an jefa ta haka ta shiga. Hakan ya sa ya ce, "Hafsa, lafiya?" Bata amsa mishi ba sai zama da ta ce, "Abba, it's like Lulu tana raye." Glasses ɗin idanun shi ya zare ya ce, "Hafsa, sure, a ina?" Sai kuka ya ƙwace mata, wayarta ta mika masa, a hankali ya dinga bin hotunan da kallo yana faɗin, "Sure Hafsa, wannan jinin mu ce, wannan Zainab ce." Kafin ta yi magana Aminu ya kira, hakan ya sa Abba mika mata wayar ya ce, "Ki nutsu." "Hello?" Ta faɗa tana kara wayar a kunnenta. "An ga Lulu tana Kano." Miƙewa Hafsa sai jikinta na ƙirma ta ce, "Yaushe?" "Hafsa, be calm, ki zauna, na shigo Maiduguri yanzu zan ƙaraso gidan." Komawa Hafsa sai ta zauna tare da toshe bakinta saboda kukan da ya kuɓuce mata. Oh, ashe za ta ga wannan ranar? Yau shekaru 21 da ɓatanta gashi Allah ya nuna ikonsa. A hankali cikin kuka ta yi wa Abba bayanin yadda suka yi da Aminu. Wata doguwar sujjada ya yi wa Ubangiji sannan ya fito. Ko jimawa bai yi ba sai gashi da Alhajin sama sun dawo, gabaki ɗayansu fuskokinsu cike suke da maɗaukin farin ciki mara misaltuwa. Hafsa kan ba za ka gane wane yanayi take ciki ba, tsoro ne fal zuciyarta. Ko yaya yarinyar take, ko ya za ta karɓe ta, Allah kaɗai ya sani. Suna cikin wannan yanayin sai ga Aminu ya dawo, straight ɗakin Abba ya wuto bisa umarnin Alhajin sama. Yana shiga wayar shi ya miƙa wa Alhaji na abin da Hikima ta tura masa. Zama duka suka yi, kowanne yana ƙara gaskata ikon Allah. Waye zai yi hakan idan ba Allah ba? Waye zai yi wannan ikon banda Allah? Me ya abin yi? Ya za a yi? Alhaji ya tambaya yana directing tambayar ga dukkaninsu. Aminu ne ya ce, "Alhaji, na rasa ta ina zan fara saboda ba na son mu je gidan mutane kai tsaye kawai da sunan neman 'ya. It felt somehow." Dariya Abba ya ce, To za mu zauna ne? Ai ni tuntuni na sa an yi mana booking flight zuwa Kano, yanzu gari ya waye ƙarfe 1 mu je mu same su, ciki da gaskiya wuƙa ba ta fasa shi. Amma ka yi retweeting ma yarinyar ne? Kan shi ya girgiza ya ce, "I don't feel or retweeting, ban sani ba ko set up ne. Tot na san account ɗinta, ta daɗe tana following ɗina, tana liking abubuwana. So ban sani ba." Sai lokacin Hafsa ta ce, "I cannot be set up. Komai is real. Yarinyar mu ce." Kai Alhaji ya gyaɗa ya kalli Hafsa ya ce, "An turo miki address ɗin?" Kanta ta gyaɗa ta ce ta turo. Daga haka Hafsa ta fice zuwa ɗakinta ta fara shiri. A nan Alhajin sama yake sanar da su Dada da Mom da su Ummi latest development. Gabaki ɗayansu banda Hamdala babu abin da suke. Alhaji ya ce Mom da Dada su zo su je tare da Hafsat. Shi kan Maina bai san abin da ke faruwa ba. Dan fitar Hafsa shi ma ya fice, hakan ya sa babu wanda ya bi ta kan shi suka tafi. Tunda Hafsa take bata taɓa shiga irin wannan ba, gabaki ɗaya gumi take tamkar ba a jirgi take ba. A haka suka iso Aminu Kano Airport inda suka gama komai. Wani friend ɗin Alhaji Bukar ya zo ya ɗauke su a gidan su Hikima. Sai gidan su Hikima. Tamkar a mafarki mama tana falo tana yi wa Mus'ab wayar. An jima ya dawo da Hikima tunda an watse, dama saboda gulmar mutane suka mai da ita can. Sannan dan ta sake ya sa suka kai ta can. Tana ajiye wayar ta ji sallama, hakan ya sa ta miƙe ta buɗe musu ƙofar tare da bin su da kallo na tambayar su. Ta bi su da kallo na tambaya, fuskar ta a sake har ta musu iso, sannan ta je ta ɗauko musu ruwa da lemuka. A nan Dada ta ce mata, "Ba mu kaɗai ba ne, tare muke da maza a waje, ko mai gidan yana nan?" Da murmushi mama duk da ta kasa gane su, amma wani abu da ya tsoratar da ita shine fuskar mom da ta Hafsa. Tamkar wacce aka cire ta Hikima aka sa musu. Tana ta kallon su ta je ta samu Baffa ya fito daga toilet tana gyara hannun rigar shi na jallabiya, bata zauna ba ta ce, "Kayi baƙi, su waye?" Ya tambaya yana zura wayar shi a aljihu. Kanta ta girgiza ta ce, "Ban da masaniya, amma akwai babban al'amari a tare da su, ina zaton iyayen Hikima ne." "Iyayen Hikima kuma? Haba dai Ruƙayya." Bai jira abin da za ta ce ba ya gaba, take mishi baya tai, sai dai suna haɗa idanu da Mom ya ƙara buɗe idanun shi ya tsira mata ido.
Bai ma ji gaisuwar da suke mishi ba sai da mama ta taɓa shi sannan ya ce lafiya sannunku. Tun ana suka sha jinin jikinsu, mom ce ta mishi bayanin su Alhaji suna waje, kan shi ya gyaɗa zai fita. Sai ga Hamma Musaddiq ya shigo yana faɗin surukan Hikima ne suka zo. Baffa, na ce su shigo. Zama Baffa yayi yana ce wa mama, to kin ga sun zo ban ma yi musu maganar ba. Bata ba shi amsa ba Alhajin sama a gaba sauran na biye da shi. Miƙewa Baffa yana ta murmushi tare da musu tayin zama cikin kujerun falon. Kafin wani lokaci mama ta cika gabansu da kayan motsa baki. Zama ta yi lokacin Baffa na cewa kun ji ni shiru ko? Abubuwa suka yi yawa shi yasa ban neme ku ba, don Allah ku yi haƙuri. Su matan da ba su gane abin da ke faruwa ba kansu duka ya ƙulle ganin mazan sun san junansu. Alhajin sama ne ya ce, "What a beautiful coincidence. Malam Muhammad, a gaskiya ko da muka taso a Maiduguri ba nan muka yi niyyar zuwa ba amma gidan nan ne. Ba nan muka yi niyyar zuwa ba amma gidan nan ne. Sai da na ga Musaddiq sannan na fahimci inda muke. Wani al'amari ne ya kawo mu, ban san yadda za ku fahimci maganar ba amma ina fatan za ku yi mana kyakkyawan fahimta. Wannan ya faɗa yana nuna Aminu da Hafsa sannan ya ci gaba da faɗin. Shekaru 23 da suka wuce sun haifi ‘yarsu Zainab. Bayan shekara ɗaya aka sace ta, mun nema mun yi cigiyar Allah bai sa za mu ganta ba. Sai yau Aminu ya sa hotonta a Twitter na ranar da aka mata hoton. Kawai sai yarinyar ta yi tweeting da ita ce yarinyar da ta ɓata. Mama da Baffa, Hamma Musaddiq da Hamma Musbahu da ya shigo babu jimawa sai kallon kallo suke. Nan Aminu ya mika musu hoton, take kuwa wannan ranar ta dawo wa dukkaninsu. Allahu Akbar. Shi ne abin da Baffa ya furta kafin ya ce lallai Allah shi ne Allah. Shi ke yin komai lokacin da ya so. Tabbas Zainab Hikima da na aura wa ɗanku ita ‘yarku ce, jininku ce. Ko wannan matar kaɗai ta isa faɗar hakan. Allah na gode maka, na sauke nauyi. Mama ce ta shigo da trolley da kayan Hikima ke ciki ta ajiye musu kowannensu. Banda kabbara da kirari babu abin da bakinsu ke furtawa. A take aka tabbatar da komai sai kuma hira. Bayan Baffa ya ba su labarin yadda ya sami Hikima da yadda ta rayu a hannunsu. Hafsa sai kuka take duk da mama tana ta lallashinta. Maman Hikima, Mama, Hikima ba ta nan ne? Hafsa ta tambaya ƙasa-ƙasa hawaye na bin kunci. Kai mama ta girgiza ta ce yanzu za su ƙaraso, sai sallamar ta kawai suka ji tana faɗin mamata. A guje kamar yadda ta saba amma kafin ta rungume ta idanunta ya sauka akan na Hafsa. Wani irin abu ta ji yana fuskarta tare da muguwar faɗuwar gaba. Hafsa da Aminu lokaci ɗaya suka miƙe, tabbas wannan Lulu ce. Kamar an watsa min ƙanƙara ko irin na yi freezing ɗin na haka na tsaya ina ta kallonta, ita ma tana ta kallo na. Ni tsoro ne akan fuskata saboda ban taɓa ganin photocopy na mutum irin yadda na ga fuskata a fuskarta ba. Haka na kasa ɗauke idanuna, zuciyata sai bugawa take kamar za ta ɓalle ƙirjina ta fito. Ina kallo na ga hawaye ya fara gangaro mata ga kuma wani genuine smile da take yi min shi. Go to her Hikima, she is your mother. Ita ta haife ki. Haka na tsinkaye muryar Baffa yana faɗa min, juyawa ne na kalle shi sai na ga ya gyaɗa min kai. Na kalli mama hawaye ne tab idanunta tana kallo na tana gyaɗa min kai. Irin hug her mana, da sauri na tafi na faɗa jikin matar da ke tsaye. Wallahi na ji wata nutsuwa da soyayyar da ban taɓa jin irinta ba. Sai kawai na fashe da kuka ina sake ƙanƙame ta. A raina banda subhanallah babu abin da nake maimaitawa. Bayana ta dinga bubbugawa a hankali ita ma kukan take, mun fi mintuna 5 sannan na sake ta amma na ƙanƙame hannunta saboda gani nake kamar guduwa za ta yi. Kamar ina buɗe ido na zan ga mafarki ne da na saba yin shi a kwanakin nan. Amma da na buɗe har lokacin tana tsaye. Tana ta min murmushin da babu wanda ya taɓa min irin shi a rayuwata. Ni ba za ta zo na ganta ba duk kin ƙanƙame ta. Wanda nake tunanin shi ne mahaifina da CBN governor ya faɗa yana hararar mu. Kowa a falon sai da ya dariya. Sakin hannunta ne na nufi inda yake, ban jira wani abu ba na rungume shi, shi ma rungume ni yana faɗin, "Blessing you my child, Allah ya miki albarka kin ji? Daddy is sorry baby." A hankali wasu hawayen farin ciki suka saukar min daga idanuna, I'm so happy. Ban taɓa jin farin cikin da nake ciki a wannan ranar ba sai da na zauna gefen Daddy sannan Hamma Musbahu ya ce ni kam Hikima for how long kika san Baffa da Mama ba iyayenki ba ne? Na ga baki yi mamaki da aka ce ga real parent ɗinki ba. Baffa da Alhaji suka haɗa bakin cewa gaskiya kan Musbahu. Hannuna Daddy ya riƙe ina murmushi na ce haba Hamma ai ba zan taɓa canza Baffa da Mama ba.
Iyayena ne yanzu da ka faɗa hakan sai na ji kunya, nake ganin kamar ban kyauta ba. Babu wanda ya faɗa min sai da na kalli Hamma Musaddiq. Sai dai na kalli Hamma Musaddiq wanda ya tsira min idanun shi, na san ba zai so na faɗi sunan shi ba. Kawai na daɗe ina ayyana ba a gidanmu nake ba. Na ga wannan kayan sannan ba na kama, ban ɗauko halin kowa ba. To jiya birthday ɗina I was going through Twitter. Sai na ga post ɗin Daddy na missing daughter ɗin shi da na daɗe ina jin anya ba shi ba ne babana ba. So a nan na tabbatar da zargina, shi ne na maka tweeting kuma baka yi retweeting ba har na haƙura. Kowa farin ciki yake, sannan Daddy ya ce ga grandparent ɗinki. Kowanne sai da ya nuna min su, ina bin su da hannu muna musabaha. Na ji daɗi sosai wannan ranar, sai da na yi recording ɗinta a diary ɗina kafin wani lokaci. Duk su Anisa da Sama sun taru a gidan tamkar ana yin biki. Sai girke-girke ake, babu dama na miƙe, mama za ta ɓalla min harara. Wai ina zan je na bar mamata. Daga ƙarshe ɗakina muka wuce ni da ita, tana ta bugawa mutane waya muna gaisawa. Ina jin yadda suke murna. Na san na yi sa'ar dangi. Ina ta son na ce mata waye na aura amma sai na ji kunyarta, sai can ta ce min, "Azizati, kina da saurayi ko?" Wani kallo ne mata irin saurayi kuma. Kaina na girgiza na ce ina da aure fa. Gyara zamanta ta yi, ina karanto disappointment ɗin a fuskarta. Don har sai da ta rintse idanunta kafin ta ce, "Aure tun yaushe?" Shigowar mama ya sa ban bata amsa ba, tare muka fita saboda ta ce mana abinci is ready. A falo duka muka zauna, ina nanike jikinta kamar za ta maida ni ciki. Duk inda na tana biye da ni da idonta haka da na tsaya sauraron abu. Da na tsaya sauraron abu za ta ce, "Azizati, ba kya ci?" Duk duniya babu abin da ya kai uwa, wannan tsaftatacciyar soyayyar daga Allah ce. Daga ƙarshe karɓar spoon ɗin ta daga hannuna tana bani, oh ni kam na ga ikon Allah. Babu wanda ya hana ta sai dariya da ake mana. Ni kam kunya nake ji saboda ban saba ba, amma a haka har na ware ina jin daɗin concern ɗinsu. Ana sallar magriba suka fara shirin tafiya saboda dama ba su da niyyar kwana. Ma ce kawai za ta zauna. Mun fito za mu raka su, kowa yana ta tambaya ta ko akwai matsala ko wani abu. Daddy ya riƙo hannuna ya sa min kuɗi a ciki ya ce, "Take care of yourself, child." Ina murmushi na ce, "Daddy." Kan shi ya girgiza ya ce, "Babu godiya tsakaninmu." Murmushi ne na isa gurin mom da ko ba a faɗa min ba na san cewar ba 'yar Najeriya ba ce. Kuma kamanninta muke da shi, ce min ta yi, "Ki daina wannan beautiful smile ɗin. Mijina ya rufe ƙofa ba zai yi aure ba." Dariya ne na nuna Abba na ce ni ma mijinki ya yi min tsufa, mijin Dada nake so. Dakuwa Dada ta min ta ce ja'ira baƙa kawai, can dai babu abin da zai yi da ke. Alhajin sama ya ce ni ina son ta. Dariya haka suka shiga, Hamma Musaddiq zai kai su airport. Muna dawowa muka haɗu aka gyara gidan mama. Da ma suna ta hira abinsu kamar ba yau ba ne first meeting ɗinsu ba. Muna zaune mami ta ce ashe an yi auren Hikima. Me take yi a gida to? Mama ta ce a'a, Hikima kuma ita ce fa wadda Ibrahim yake aure. Wani irin zabura mami ta ce ita ce? Subhanallahi. Ai sai ta sako ƙasa ta sujjada ta ɗago ta rungume tana faɗin Allah mai iko. Allah abin godiya. Nan ta zauna tana ba mu labarin komai na rayuwar Ibrahim da tsawon jirana da ya without knowing zan bayyana ko ba zan ya bayyana ba. Tana gama faɗa ta jiyo kaina ta ce Azizati, ina fatan ba za ki bani kunya ba. Ina fatan za ki jure zama da shi har lokacin da za ki ji kina son shi. Idan kika yi min haka kin gama min komai. Hawaye na goge a raina ina faɗin Allah sarki, Allah ya yi min alƙawari. Insha Allahu zai zama sanadin haɗuwata da iyayena. Surely Allah is wonderful. Shi kaɗai ya san yadda al'amura ke tafiya. Abdallah ya furta hakan bai san yadda zai nemo min su ba. Ashe Allah ya yi fasa aurenmu shi zai sa na haɗu da iyayena sannan na haɗu da sadaukin masoyi wanda ya so ni ba tare da sanin ina ina ba. Bai san wace duniyar nake ba, bai san looks ɗina ba. Tabbas da na san da zaman shi da ban bari Abdallah ya fasa min zuciyata ba. Da ban ɓata lokacina na zuwa event ɗin bikin Abdallah Ahmad ba. Amma Allah shi ne Allah, Allah shi ya san gobe. Hannunta na kama na ce mama, insha Allah zan zame miki sanyin idaniya. Zan zame miki ‘ya ɗaya tamkar da dubu, ba za ki ƙara rashin kukan ɗa ba. Ya Ibrahim kuma ban ji son shi a zuciyata ba amma zuciyata ta ba shi babban matsayi wanda babu mai shi. Insha Allahu sai na saka ya ji was ɗin jirana. Na gode yarinyata. Ta faɗa tana shafa kaina, wayarta ta ciro ganin mu kaɗai muka rage. Dan tunda ta fara magana suka baje suka ba mu guri, babu jimawa na ji tana faɗin son albishirinka. Ban ji me ya ce ba ta ce 1 million cash. Sai ta yi dariya tare da matso ni jikinta ta ce ga Lulu.
Miƙa min wayar ta a hankali, na karɓa na kara a kunne na ina ji tana faɗin, "Amma na ji daɗi da wayarka ta mutu, da tuni an riga ni baka da daɗin labari. Yaya Ibrahim, ina yini?" Muryar shi a tausashe, kana ji ka san me ita ma abocin nutsuwa ne, amma duk da haka kana jiyo excitement da amazement a muryar. "Baby, ke ce? Ke ce da gaske? Dama na ce musu kina da rai za ki dawo. I was right, na san za ki jira ni. Alhamdulillah, alhamdulillah." Gabaki ɗaya a cikin saƙon bai fi 10 ba ya yi magana, har sai da na ji tsoron kada fa yaya ya ƙware. Tausayin shi sosai ya lulluɓe ni, na ce, "Ni ce ya Ibrahim, ina da rai kuma na jira ka. Ba ki yi aure ba?" Ya tambaya sounding nervous. Murmushi ne na ce, "An yi min aure, amma kai ne mijin." Shiru ya yi tamkar ruwa ya cinye shi, I'm sure so yake ya yi comprehending abin da na faɗa masa, sai can ya ce, "Ban fahimta ba." Dariya ne na kashe wayar, na miƙe na kashe komai na falon, na bi bayan ma wadda tunda ta bani wayar ta koma ɗakin. Wani sabon yanayi na ji, ba wai so ba, amma sai na samu kaina da matsanancin tausayin shi, haɗe da ganin girman shi. Ina shiga yana ƙara kira, wayar na miƙa mata na wuce toilet don yin alwala. Ban san me suka ce ba, na fito na same ta har ta kwanta, jikinta na shige. Ina jin wani irin nishaɗi da soyayya. A wannan daren mun yi bacci mai daɗi, sai da muka kai 2 a.m. muna hira sannan muka yi bacci. Da asuba muka yi sallah sannan muka koma. Har 8 a.m. sannan na shiga na haɗa mata ruwan wanka na fita gaida mama. Tana zaune, na je na rungume ta ina gaishe ta sosai, ta amsa, sannan ta ce, "Baffanki ya ce an jima za ki bi mamanki ku tafi can Maiduguri." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.